Gatanan gatananku. Tatsuniyar saurayi da ya auri aljana. A danna mana subscribe na wannan tasha, a mana liking na wannan bidiyo, kuma ga dukkanin masu so a yi tatsuniya da sunansu za su iya bari a cikin comment. A cikin garin Kainuwa an yi wani kyakkyawan saurayi wanda saboda kyawunsa 'yan mata da dama su ne suke cewa suna son sa, amma shi kuma baya son su. Abin da ya mayar da hankali a kai shine karatu na falsafa. Ya natsa sosai a cikin karatun boko, amma kuma na arabinsa ya yi rauni. An yi an yi haɗa biyun, amma kuma dai ya riga ya bijire, ya ce shi fa kawai karatun nan na falsafa na boko shi zai mai da hankali a kai. Ya yi ta karatu sai da ya haura shekara 35 sannan ya shirya yanzu aure yake so. Duk da shekarunsa sun fara tafiya, amma yana fitowa ya zo ya samu mata zai aura. Sai da aka ɗaura, mahaifinsa ya ba shi gida da zai zauna. Ya san inda gidan yake, ya kuma je wasu aikace-aikacen gidan ma da shi ake. Bayan an kai amarya ranar da aka yi ɗaurin auren, ya taho da daddare zai je gidan amarya, kawai sai ya ɓace a hanya ya rasa gida. Juyin duniya, ya rasa ina zai bi. Duk layin da ya bi ya sha kwana, kawai sai ya tarar cewa ya dawo baya. Garin Kainuwa wanda a nan ya taso, musamman nan ɓangaren, ya rikice masa. Ya rasa ma gane yaya abin yake, ya aka yi hanyar da ya riga ya santa, kuma ba wai wuta ce babu ba, ba duhu ba ne, amma ya rasa. Sai da safiya ta yi yana kewaye, amma duk da haka bai samu hanya ba. Ita ku amarya a can kwana te tana kuka da ta ga bata gan shi ba, har ma ta fita maƙota ana ta lalibe, ta waya gida aka zo aka tafi da ita. Da sanyin safiya iyayen wannan amarya suka nemi bayani daga wajen iyayensa. Don me yasa zai bar ‘yarsu bayan an gama komai an ɗaura aure ita kaɗai a cikin gida? Idan baya son ta sai ya faɗa. Kyakkyawan saurayin ya ce tabbas shi fa ba son ta ne baya yi ba, hanya ya ɓace ya rasa inda zai je gidan cikin dare. Idan haka sai uban yarinya ya cika da fushi, ya ce to shi amma ba shi asa, ya ma fasa auren. In ba raina hankali ba, ya za a yi gidan da ka jajje shi gida ba wani ɓoyayye ba, gashi na akan hanya, ka ce ka rasa hanya cikin dare? Ba za ka yi waya ba a zo a tafi da kai? Aka yi ta rigima dai. Uban yarinya ya ce bai yadda ba a bashi yarsa, tun da yake dai dama ai ba su tare ba. Ba za a kira masa ya da bazawara ba. Shikenan dole aka raba aure. Washe gari shi ma uban kyakkyawan yaron ya fusata ya fara neman masa wani auren. Ba jimawa, saboda yanayi na kyawunsa, ya samu wata budurwa ya aura. Sai dai kuma da daddare ne bayan an kai ta, ya taho zai tafi gidan amarya, ya sake ɓacewa akan hanya. Juyin duniya, ya rasa inda hanya take. A wannan rana sai fuskanci hannu aka sa masa. Dama fa kafin a bikin sai da iyayen yarinya suka kashe di kada ya ce masa hanya ya rasa, domin su ma ba za ta wanye lafiya ba. Ai kuwa haka aka yi juyin duniya. Sai ya tuno cewa an ce me yasa bai waya ba wancan karan, ya ɗauko wayarsa ya ta dannawa, to amma kuma ya kasa samun kowa. Shi ma kuma an kasa samun sa, gashi kuma akwai network a saman waya, layukansa duk suna yi, amma kuma ba a samun sa. Yayyayyai juyin duniya, ya rasa samun kowa. Daga ƙarshe sai ya fara ƙwanƙwasa gidajen da yake tarawa, yana so ma wai ya gani shin zai samu wani wanda zai nuna masa hanya, amma duk gidan da ya ƙwanƙwasa sai ya ji a rufe kamar ma ba mutane. Haka ya ta zagaya sai da safiya ta. Ai kafin ma ya koma gida tuni iyayen amarya sun zo a fusace sun sa an raba auren. Wannan karan sai da aka yi sati ubansa bai sake neman masa wani aure ba. Ba jimawa uban ya sake zuwa ya neman masa aure, amma wannan karan uban bai yadda ya bar shi shi kaɗai tafi gidan amarya ba, cewa ya ƙafa ta ƙafa ya tasa shi a gaba. Da dare bai ma bari ya fita ko ina bai da aka yi amarya aka yi komai. Su biyun sun fita kan hanya, hanya ta ɓace musu. Juyin duniya suka rasa ta. Suka yi waya, suka yi waya, suka ƙwanƙwasa gidan, suka yi da abin da su yi, amma ba hanya.
Wani al'amari ya sa uban da ya gane cewa ashe ashe ba laifin ɗansa ba ne. Tabbas hannu aka sa wa ɗan. Kai, ko a karatunka na falsafa ka je ka karanto wani abin da ba a yarda da shi ba, saboda haka kake samun wannan matsala. Baba, karatun falsafa ba haka yake ba. Ko kaɗan ban karanta komai ba, ni dai ina gani bakin mutane ne. Uban ya shiru kafin ya gyaɗa kai, tabbas haka ne, bar safiya ce. Da safiya suka koma. Kafin ma su je su ma ‘yan uwan wannan amarya sun je sun ce to fa sai dai a raba aure. Babu yadda za a iya wulaƙanta musu ‘ya a garin Kaino ya ja musu magana. Kafin ka ce mai wannan labari ya baza ko'ina. Dukkanin ragowar ‘yan mata duk da suna son sa iyayen suka ƙi a ɗaura auren. Waye zai ba da ‘yarsa a masa wulaƙanci daren farko? Labari ya baza garin Kainuwa cewa a daren farko ma sai da aka wulaƙanta maka ‘ya, ai ba wanda zai yadda, babu uban da zai so haka. Wannan karan malamai suka fara bi, aka je aka yi ta addu'o'i. Bayan an yi kimanin wata 2 ne, uban ya sake laluba ya samo masa wata matar da zai aura. Sannan su biyu wannan karan har da babar suka fito suna niyyar za su kai shi ɗakin mata. To amma suka ɓace a kan hanya. Ga dukkanin alamu fa malaman nan aikinsu bai yi ba. Sai da safe suka dawo suka zauna aka yi shawara. To ko dai malamin can mai maganin aljanu za a nema. Bayan da aka nemi malamin ne kuwa, ya bincike ya bincike sai ya bayyana musu cewa to ai fa wannan ɗana ku saboda kyawunsa aljana ta aure shi. Ba ma kyawun nasa ba ne ba matsala. Ya ƙi karatun kowane irin karatu sai karatun falsafa. Amma akwai mafita, ya buga ƙasa ya ɗan yi tsibbace-tsibbacensa, ya karance-karancensa. Ce to yanzu abin da za a yi shi ne za mu tattauna da wannan aljana mu ji da me da me da me da me take buƙata kafin ta rabu da kai. Shi dai saurayi kyakkyawa da shi da ‘yan uwansa zama suka yi suna ta sauraron abin da yake faruwa. Ba jimawa suna zaune malamin ya bayyana musu cewa to fa magana ta gaskiya aikin nan zai ɗauki shekaru. Kawai dai dole ne yaro ya koma gida ya dinga bin duk maganar iyayensa da suka gaya masa. Kada ya saɓa kowacce. Tsawon shekaru yana bin maganar iyayen, wataƙila za a samu nasara a wannan aiki. Haka dai dole kyakkyawan yaro ya dawo gida. Kullum da safe sai ya tashi ya wanke ƙafar iyayen, ya yi shara. Tunda yake dai gashi wancan malami ya gaya masa cewa fa dole in yana so aikin nan ya yi, a raba shi da wannan aljana sai ya bi maganar iyayensa. Su kuwa iyayen Allah sarki ba su damu ba, so suke ta yi ma a samu a raba shi da wannan aljana ko sa samu su samu ɗan jika. Sai da kyakkyawan saurayin ya ta bin magana iyayen, ya ajiye ma karatu na falsafa ya dinga yin duk karatun da suke so. Tsawon shekara 4 yana biyayya, yana wanke ƙafafuwan iyayen da safe da daddare idan za su kwanta, ya musu fiffita. Tukun sannan fa malamin ne ya sanar da su cewa ai yanzu aiki ya yi, a je a gwada yin wannan aure. Aka samo wata yarinya, ita ma dai tana nan zaune da aure ya ƙi yiwuwa. Dalilin ma da ya sa iyayen suka yadda kenan aka ɗaura. Da daddare har malamin aka zo aka taru ana neman hanyar gidan amarya. Sai dai kuma a wannan karan an ci sa'a an dace. Suka samu suka lallaɓa suka je suka kai shi ɗakin amarya. Ƙurunƙus ɗan kan ɓera. Mu haɗu a tatsuniya ta gaba. Daga magajin Wilberforce.